Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ya daɗe bai shiga ɓacin rai irin na yau ba sakamakon wannan dogon tunanin da ya yi. Ita da kanta ne ta lura da halin canjin mood da kalamanta suka jefa ɗan nata Prince Abdulrashid. Sai ta ji wani irin babu daɗi a zuciyarta da kuma ƙasar ranta. Ita ta san Abdulrashid ɗinta is always bold and smart fiye da Taiwo. Kasancewar ta mace, tana da saurin nuna rauni, sai karambani da rawar kai da shiga sharo ba shanu. Amma yau har ya nuna fiye da Taiwo uwar kankan ba idan ta yi rauni. A ganin sa, tun da har uwar da ta haife shi ma ta fara yadda da zargin da duniya ke masa na cewa wai yana neman 'yan uwansa maza dan kawai yana rayuwa a cikin Turawan Yamma, kuma yana practicing wasanninsa na tseren doki a matsayin sha'awar ransa kuma sana'a mai girma. Hujjar kowa ta makala masa wannan zargin shine kawai dan ya ki yarda ya yi aure ko kawo mace gidansa da sunan matarsa. Zargi wani abu ne mai girma da muni a musulunci, balle zargi irin wanda duniya ke masa. Aure ai sunna ne, ba wai farilla ba, tunda alhamdulillah yana iya riƙe kansa ta hanyoyin da addini ya koyar. Ba ka rasa Abdulrashid da azumin Litinin da Alhamis a bakinsa, baya kallon haram balle kai kansa inda ake aikata ta. Is always busy planning and scheduling his polo timetables across the globe da tsara ayyukansa na consultation a matatar man fetur a Qatar Refinery. Zina ai sai mutum ya bata ƙofa take shigowa rayuwarsa. Ga kuma addu'ar tsayayyar uwa irin Nena a kansa, wadda kullum za mu iya cewa ita ce babban makamin da ke katange Abdulrashid ga ayyukan sabo idan aka yi la'akari da yanayin rayuwar 'yan polo. Duk da cewa Nene ta yi da na sanin furta masa damuwarta, amma kuma hakan ya taimaka wa zuciyarta. Yanayin da ya shiga kadai ya sa ta rage tasirin zargin na mutane da karanta akan ɗan nata, ko daga irin halin roɗo da damuwar da ya shiga akan maganar kadai ta gane ba haka abin yake ba. Zargi ne mai muni ake masa da shaci faɗin mutane wanda ba su da gadon ka sai gadon magana a kanka. Ita kawai ta yi la'akari ne da faɗar nan ta Hausawa da ke cewa ka haifi ɗa amma baka haifi halinsa ba, kuma aka ce wai ba a shaidar ɗan yau, da kuma yadda kana tafka a matsayinka na uwa, modern society da influence na ilimin zamani na warware maka tafkar ta baya, musamman shi Abdulrashid da in aka yi la'akari da irin lifestyle ɗinsa, wato yanayin rayuwarsa da yadda yake gudanar da ita gaba ɗaya. Ko me aka ce a kansa al'umma ba za ta Musa ba. To me ya hana ka aure har yau kayin dai? Na roƙe ka da girman Allah yau ka gaya min, ni mahaifiyarka ce da baka da wanda ya fi ni, ba kuma wadda za ta rufa maka asirinka a duniya irina. Shin idan baka sanar da ni haƙiƙanin matsalar ka ba, wa za ka sanarwa a duniyar nan? Zuwa lokacin ya soma dawa hayyacinsa, amma maimakon ya baiwa Nene amsa da ta dace da tambayar da ta yi masa, wato menene haƙiƙanin abin da ya sa ko zancen aure baya ƙaunar a yi masa, sai ya bige da mai da zancen Nena wani kala daban dan Nena ta bar zancen, dan har gobe babu wanda ya san abin da Ade Tukumbo ya yi masa kaf cikin zuri'arsu. Daga shi sai Tukumban, sai kuma Tayo, sai ita shaiɗaniyar Hasina wanda bai san a wace duniyar take a yanzu ba, sai kuma Allah da ya halicce su. Zai kuma ci gaba da barin wannan zancen a ransa yana hunting ɗinsa shi shi kaɗai, ba tare ya gaya wa wani a danginsu ko iyayensu ba bayan Tayo. Albarkacin zumuncin Akannis da haɗin kan gidansu. Yau a ce wani cikin zuri'ar Emir Abdulrashid Akanni yana zina da macen da ba tasa ba, ai abu ne da zai taɓa mutuncinsu baki ɗaya. Abin kunya ne ba ƙarami ba ga zuri'ar Sarki Abdulrashid Abdulatif Akanni a idon talakawan da ke ganin martabarsu da girman nasabarsu, wanda zai iya lalata haɗin kan gidansu gaba ɗaya, wanda gida ne ko kuwa zuri'a ce da ta zamo abin buga misali a ciki da wajen jihar Ilorin. Sai ya maida abin zolaya ga Nene bayan ya maida murmushi mai sanyi akan fuskarsa. Prince ya soma magana cikin lallashin mahaifiyarsa da cewa, to yanzu Nene ki gaya min saboda Allah, duk faɗin Najeriya wace ce kike ganin za ta aure ni da tsillan farfara kamar yadda Fatima ta faɗa, Ta kuma ƙaunace ni da farfarar ne kaɗai ba tare da haɗa soyayya ta da ta wani na ba, ba kuma dan abin duniya da repetition ɗina akan wasan polo ba. Soyayya pure nake nufi, tsarkakakkiya ta saboda Allah, a dai yawan shekaru irin nawa waɗanda babu sauran ƙuruciya a cikinsu yanzu. Believe me ne duk matan zamanin nan, ina faɗa ina ƙarawa, ba su da maraba da karnuka, babu daraja a tattare da su. Daga kan Hasina Ambarsa na gama rufe babin mata ne. They just want the money over pure love, don haka ba sa gabana gaba ɗayansu ne. Har abada babu ni babu 'ya'ya mata. Nene sai ta bi shi da ido kawai, ta kasa gane inda zantukansa suka dosa. Me Hasinan da ta san yana so kamar ya cire ransa ya bata ta yi masa wanda ya karya zuciyarsa har haka? Ashe a kanta ne yake gudun mata tun zamanin samartakarsa? Har dai bata ƙara jin komai game da Hasina ɗin ba, ko daga bakin aminiyarta uwar ɗakin ta Taiwo bata ƙara jin zancenta ba, wacce a baya kullum suka haɗu ba ta da aiki sai lallashin Nene ta bar shi a aure Hasina. A lokacin Abdulrashid ya koma ya jingina da filo a jikin gadon jinyarsa, ya rantse idanuwansa a hankali yana motsa hannuwansa na dama kaɗan wanda aka kwance daga ɗaurin karaya. A can ƙasan zuciyarsa magana yake yi shi kaɗai, Wadda bai san tana fita a fatar bakinsa ba, tana shiga kunnen mahaifiyarsa. I am now a hopeless romantic. I want a true love. Wanda ya riga da yayi amanna da cewa babu shi samsam a zamanin yanzu. Babu irin soyayyar da yake burin samu, domin ya gama yardarwa kansa a wannan karni da muke ciki, wani karni ne da mafi yawan mata suka daina soyayya irin wanda yake buri ta domin Allah, ba dan komai ba sai dan zukatansu sun zarme da kwaɗayi da son rayuwar duniya da ya wuce kima. Hakan yasa suka zama masu wulaƙanta mazan da Allah ya ba su, masu yi musu ƙauna ta gaskiya. Suka zamar da kawunan su masu biyan buƙatar gangar jikin maza masu kuɗi ko mulki. Soyayya ta haƙiƙa ta gushe a zukatansu. Injiniya Abdulrashid ya ƙara gida sosai, yana ci gaba da faɗa wa kansa cewa a yanzu kan babu soyayya ta gaskiya. Ita true love tana da wuyar samu, domin matan yanzu dukkaninsu ba abin yarda ba ne. Babu jimawa, saboda irin kulawar da yake samu, ya ƙarasa warkewa, aka sallame su suka koma gidansa. A wannan ɗan zaman jinyar da Nena ta yi da ɗanta Prince Abdulrashid Kehinde a ƙasar Argentina ya ba su damar samun shakuwa da wani irin kusanci da juna na uwa da ɗanta wanda ya gama mallakar hankalinsa, amma still yana buƙatar kulawar Nene da zamanta a gefensa. Shekaru da yawa ba samu damar zama tare na lokaci mai tsawo irin haka ba saboda yawace-yawacen na polo a duniya. Nene ce ke dafa masa dukkan abin da zai ci da kanta kullum, wanda shi da kansa yake zaɓar abin da za ta dafa masa. Haka take saka shi a gaba sai ya ci sosai, sannan ta tabbatar da ya sha magungunansa a kan kari, wanda take ɓarowa da hannunta akan farin tafin hannunta, ta zuba ruwa a tambulan mai gare-gare ta bashi ya haɗiya akan idonta, don Abdulrashid baya son ƙwayar magani sai akan idon Nene, don baya son abin da zai bata mata rai tun yana yaro. Sai da Abdulrashid ya warke garas har ya fara shirin komawa wajen aikinsa a Qatar, sannan suka yi sallama shi da Nene da 'yar uwarsa Fatima. Ta yau ta tabbatar masa da cewa za ta same shi a Qatar idan ta samu leave don ta ga jikin nasa. Sun kwana suna hira shi da Nene a yau, zancen da baya so ko kankani a yi masa, wato zancen aure. Ita ma tana avoiding ɗinsa a yanzu don ba ta son ganin yanayin tashin hankalin da yake fadawa a duk lokacin da ta yi subutar bakin yi masa zancen aure. Su Nena za su koma Lagos washe gari don lokacin tafiyar Nena aikin hajji na wannan shekarar ya kusa. Sun tashi zuwa Lagos da kwanaki 2, shi kuma ya tashi zuwa Qatar inda ya koma bakin aikinsa cikin ƙoshin lafiya. A can FGC Billiri da ke Gombe kuwa, wata siririyar yarinya ce mai siririn hanci da manyan idanu masu walainiya, haƙoranta yiriri farare kalkal kamar kankara. Take leƙa fuskar Bisola cikin matuƙar tsokana da ibilisanci irin na 'yan mata 'yan makarantar kwana wanda aka fi sani da teenagers. Tana ta faman yin waƙa tana faɗin, "Yarabawa masu kwalo-kwalo da duwawu kuke tuƙa tuwo." Bisola ta kau da kai bata kula ta ba, ta ci gaba da tuƙin teban da take yi da ludayin ƙarfe a cikin robar cin abincinta mai faɗi. Wannan duk bai ishi yarinyar ba abin da take faɗa mata, ga kuma Bisola bata tanka mata ba. Sai ta ƙara kallonta ta ce, "Na ce ko ba ku ba ne Yarabawa masu kashi a kwano? Ji kake kyal kyal kyal." Yaran ɗakin da duka 'yan mata ne masu tashan balaga waɗanda a shekaru ba su wuce shekaru 15 zuwa 16 ba, idan sun yi da yawa 17. Dukkaninsu suka ƙara ƙyalƙyalewa da dariyar shaƙiyanci da shegantaka. Karo na sau ba adadi da Aishatu Siddiqa Yunus ta sa Bisola a kan kuka sanadin wannan waƙar da irin wannan cin zarafin da take mata a gaban sauran yara tsararrakin su wanda suke kwana ɗaki ɗaya, ko a aji ko a filin wasa ko a hostel, kai har a masallaci idan ta ga Bisola sai ta mata irin wannan tsokanar. Sauran ɗaliban kuma waɗanda suke gang ɗin Aisha Siddiqa, duk sanda Aisha ta fara yi wa Bisola wannan waƙar ta shaƙiyanci wanda take yi tana juya siririn kwankwasanta irin dai yanda Yarabawa ke juya mazaunansu wanda baya wani motsawa saboda sirantar ta, sai su daddage su barke da dariya. Ba Bisola ce take ba su dariya ba, karewa ma tausayi take ba su saboda yanda Aisha ta matsa mata. Ita Aishar ce take ba su dariya yadda take daddagewa tana juya kwankwaso da 'yan mazaunanta da sunan kwaikwayon tuƙin tuwo ko tebar Yarabawa, alhali kwankwason nata duka bai fi girman a haɗa tafin hannu biyu ba. Farin jininta a wurin tsararrakinta kuwa saboda ƙiriniyarta da kyawunta da kaifin bakinta, ga wauta da gwalangwaso, abin ba a magana. Bisola kan bi kullum Aisha ta fara yi mata waƙa sai ta koma gefe cikin muzanta kamar mujiya a cikinsu. Dan yanda Aisha ta sa 'yan ɗakinsa suke nuna mata wariya da kyama wai dan kasancewar ta Bayarabiya ɗaya tal a hostel ɗinsu. Cikin ɗalibai masu yawa Hausawa da Fulanin Gombe da suka fi yawa FGC Billiri, wadda aka kawo ta daga jihar Ibadan. Aikin asibitin Federal Government ne ya kawo iyayenta garin Gombe har yayi sanadin da aka yi mata transfer zuwa FGC Billiri. Bisola Akanbi musulma ce gaba da baya, yarinya mai haƙuri da rashin sakewa da Hausawa, har ya zamanto daga zuwan ta Billiri yanzu su Aisha da gang ɗinta su Amintako, Ramatu da Zannura suna neman jaza mata ciwon damuwa saboda yadda Aisha Siddiqa ke nuna kamar ita ba cikakkiyar mutum bace ko kuma ba ɗaya take da sauran ɗalibai ba, wai tunda ita Bayarabiya ce. Ƙabilanci Karatan a wurin Aisha Siddiqa abin ba a cewa komai. Yau dai abin na Aisha ta Siddiqa Yunus ya kai Bisola a kan bango. Duk hakurinta Aisha ta kai ta ƙarshe don ta sa an ware ta daga cin abinci tare da su a ɗakin, saboda ita ce gang leader a ɗakin gaba ɗaya. 'Yan ɗakin tun kan a kawo Bisola suna yin ciyayyar abinci a ɗakin su. Da aka kawo Bisola daga baya suna ci har da ita. Yau Aisha ta ce idan har ba su cire Bisola daga ciyayya da ita ba, za ta daina ci tare da su, don ita ba ta son cin abincin Yarabawa ko kuma ci tare da su, alhali ta ji ana faɗin suna kashi a kwano. Don haka Bisola ita kaɗai aka zuba mata nata a plate aka tura mata gefe, wai don ita Bayarabiya ce. A cewar Aisha Siddiqa Yunus, gang leader ta 'yan aji 4 SS1, ba za ta ci abinci da Yarabawa masu cin dodon koɗi da hannunsu ba. Wannan abu ya yi wa Bisola ciwo sosai, kasancewar ta daɗe tana shaƙa daga Aisha. Ta yi haƙuri mai yawa da Aisha Siddiqa, haƙurin da ya haɗa da ɗan tsoro-tsoro. Kasancewar Aisha na da wasu ilhamomi, wato kwarjininta da kyawunta da kaifin harshenta da ke sawa a ji ana shakarta. Sannan kuma su aminta ko halinsu ɗaya da ita na tsokana da fin ƙarfin wanda ba shi da baki kamar Bisola. Amma ban da yau, dan dama aka ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Da kuka Bisola ta je staff room ta gaya wa discipline master dukkan abin da Aisha Siddiqa take yi mata a hostel, a aji da library, har ma da wajen wasa, da ma duk inda ta ganta tun zuwan ta FGC Billiri. Wannan ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ba, malamin ya faɗa cike da ɓacin rai. Discipline master Uncle Sayyadi ya cika da mamaki sosai, ransa kuma da na sauran malamai ya ɓaci ƙwarai da gaske. A ce a makaranta ta gwamnatin tarayya a Najeriya ake irin wannan abin Allah wadai ɗin, kuma su malamai ba sani ba. Nan ya aika Hergal Hasiya Mato, ya ce maza maza ta kawo masa Aisha Siddiqa Yunus ofishin malamai, ko a bace ko a raye. Sannan ya ce Bisola ta zauna a gefe, yau sai ya ga uban Aisha. Bisola ta koma gefen malamin tana sharar hawaye, domin hakika Aisha Yunus ta zame mata matsala a cikin makaranta, tare da tana cutar da filin tsinta. Headgirl Hasiya ɗin ta je har ɗakin su ta sako Aisha gaba har ofishin malamai. Duka malaman sun haɗa kai a ofishin suna tattaunawa akan al'amarin da Bisola ta kawo ƙara, tana neman a yi mata iyaka da Siddiqa Yunus. Discipline master ya fi Bisola jin ɓacin rai. Ko da ya ce a kawo masa ita, kafin su iso ya sharbana wa dorinarsa man shanu sau uku. Kuma dama gashi lokacin sanyi ne. Ya ce a ransa yau zai ga ƙarshen ƙabilancinta, zai gani idan ubanta ne ya wanzar da Hausa bakwai da banza bakwai. Malaman kowa na tofa albarkacin bakinsa akan ƙabilancin 'yan arewa ga 'yan ƙabilar Yoruba, wanda da yawa ana samun hakan, wanda ko kaɗan ba shi da amfani, musamman ga yara masu tasowa. Ana saka musu wani negative tunani daban a ransu akan ƙabilar Yarbawa, kamar su ɗin wata halitta ne daban da Hausa Fulani, ko kuma Hausa Fulani ɗin sun fi su wata martaba ne. Aisha ta iso sumi-sumi da ita don ta san kiran Malam Sayyadi ba alkhairi ba ne. Ganin Bisola a gefensa tana kuka yasa ta gane kwabarta ta yi ruwa a yau. Wato yau Bisola ta kai ƙararta, ai kuwa nan da nan cikinta ya ɗori ruwa. Aisha Siddiqa da Bisola suka gurfana a gaban discipline master, kan Aisha sunkuye, kai da ganinta ka ga mara gaskiya. Discipline master ya raka mata tsawa ya ce, maimaita tsokanar da kike yi mata kullum a kunnen mu ji, isasshiya diyar barbushe da tsamburbura. Aisha ta yi narai-narai da idanuwanta akan bafillacen malamin, waɗanda idanun na Aisha masu kama da hawaye ne fal ya taru a cikin su. Shi kansa discipline master ɗin sai da ya kau da kai saboda kwarjinin idanun Siddiqa. Ya taɓa ce ma wani malami ɗan uwansa mai suna Malam Tafida ya dinga kallanta. Malam Tafida ya ce shi ma bai san me yasa yake yawan kallanta ba. Uncle Sayyadi ya ce da Malam Tafidan cikin takaici, yarinyar nan idan ka cika kallanta, musamman waɗannan maganaɗisan idanuwan nata, alwala ba za ta zauna a jikinka ba. Bai manta dariyar da Malam Tafida ya a ranar ba. To yau ma hakan ce ta kasance. Discipline master da Aisha ta yi masa na rai da ido cikin roƙon ta tuba, bai san lokacin da ya zabura don ƙwato kansa daga tasirin idanun Aisha ba. Ya buga dorinarsa a ƙasa cikin barazana, ya ce za ki faɗa mu ji ko ba za ki faɗa kowa ya ji me kike faɗa mata ba. Maimakon Aisha ta bada amsa, sai ta soma tumami a ƙasa tana kuka tana shura kafafuwanta. Ta ce, malam, in kada ke ni asma ta za ta tashi. Malam, ni asthmatic ce. Umma na kafin a kawo ni ta ce a yi mata alƙawarin ko me zan yi za a bani punishment na aiki ko kneel down, kowane iri ne a bani, amma kar a taɓa mata lafiyar jikina. Wallahi malam, ni ma a bakin yaran unguwar mu na ji waƙar. Discipline master da sauran malamai duk suka saki baki da ido ga lala. Suna kallon Aisha Siddiqa ikon Allah. Irin kukan da take yi da tumami a ƙasa na shagwaba kamar ƙaramar yarinya, alhalin ta yi shekaru 15, bayan ko dukan nata ma ba a yi ba. Hakan ne ya hana sake ce mata komai. Ta sake sakin kuka tana cewa Bisola ta mata sharri. Ai kuwa discipline master ya fusata ya zuba mata dorinar a gadon bayanta guda ɗaya. Kafin ta farfado ya daddage ya sake zuba mata wata akan siraran kafafunta. Ya ce bari in saki kukan shagwaba da hujja, ko kin ga umman naki a nan da zaki yi mana shagwabar banza.
Da wofi. Tukunna ma makarantar nan ta babanki ce da zaki uzura wa 'yar mutane? Aisha su ma ne kawai bata yi ba dan bulalar ta shige ta yanda ya kamata. Muryar ta falkuka tana mutsu mutsu tace, "Na tuba uncle, na tuba, na ba Allah na bi ka. Na daina wallahi uncle, na daina. Daga yau ba zan ƙara yi mata ba. Kuma na daina cewa Yarbawa masu kwalo-kwalo ne." Malam Sayyadi ya ƙara shimfiɗa mata lafiyayya wadda ta fita bayan shiga tsokar jikinta. Aisha ta yi flat a ƙasa wannan karan saboda bulalar ta shige ta, har wani ɗan ƙaramin fitsari ta saki ta cikin uniform ɗinta. A wahale ta ce, "Na mai da kalamai na, Bisola, ki yi haƙuri, Yarbawa ba sa tuƙin tuwo da ɗuwawu, Yarbawa ba sa kashi a kwano, ke ba Bayarabiya ba ce, mutum ce 'yar Najeriya kamar mu. Na tuba na ba Allah, na mai da kalamai na uncle." Daga malaman da ke gefe har discipline master ɗin sai da Aisha ta ba su muguwar dariya, amma suka haɗiye don so suke su saisaita ta. Suka rufu wajen yi mata faɗa da nasiha cewa abin da take yi wa Bisola ba daidai ba ne ko a addini. Bisola musulma ce kamar ta, 'yar ƙasa ce cikakkiya kamar ta. Abin da take yi ɗin ƙabilanci ne da wariyar launin fata. Sannan a matsayinmu na 'yan Najeriya dole mu ƙaunaci juna, mu cire bambancin yare da na al'ada har ma da na addini idan ta kama. Idan har ana son a samu ci gaba da haɗin kai a tsakanin al'ummar Najeriya. Bisola ta dinga ba su labarin irin uzurawar da Aisha ta daɗe tana yi mata. Ta ce komai ta yi sai Aisha ta kushe. Tana jin daɗin kiran ta Bayarabiya a cikin yara 'yan uwansu. Sai ka rantse da Allah kiran Bayarabiya da Aisha ke yi yana nufin Bayaraban mutum ba cikakken mutum ba ne, wani abu ne na daban. Kusan haka kuma yake a idan Aisha Siddiqa a kabilancin da ta daɗe da sawa ranta akan Yarabawa. Ita tunaninta Bayarabe wani kalar mutum ne daban wanda ba shi da katabus a cikin Hausawa da Fulani, ko kuma ka ɗauka wani 'yanci Bahaushe ko ba Fulatanin mutum ya fi Bayarabe inda a idan rigimammiya 'yar ummanta ne Aisha Siddiqa Yunus. Labarin jinyar da Abdulrashid ya yi bayan faɗowa daga doki ta kai kunnen kakansa Emir of Ilorin. Ai kuwa ya tubure sai an shirya masa tafiya har Qatar don gano jikin Kayinde. Inda su Turaki da Matawalle da Shatima har ma da Waziri mahaifin Kayinde suka taru suka ki amincewa da hawansa jirgi a yanzu, don a lokacin jikin girma ya fara motsawa, ba lafiya ce ta ishe shi ba. In ya sa rikici kan yana son ya yi abu, su duka goman damuwa suke shiga saboda ba sa iya wa rikicin tsufansa. Daga baya suka yanke shawarar su kira Abdulrashid ɗin ya zo kawai, sai dai kakansa ya gan shi ba tare da an gaya masa zai zo ba. Turaki shine ya kira ɗan nasa Abdulrashid a waya ya ce lallai ya zo cikin satin na Emir ya gan shi hankalinsa ya kwanta, ko su ma nasa hankalin ya kwanta da rikicinsa. Bai jima da komawa Qatar ba, yana da tarin ayyuka a gabansa, amma kuma baya haɗa lamarin kakansa da komai. Don haka Abdulrashid ya ajiye komai da ke gabansa ya shirya zuwa Ilorin a sati mai zuwa domin ya gano kakansa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.